Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau kaɗai insha Allah bidiyon mu na yau wato za mu yi bayani akan dokoki da tsari na Propeller ADS kenan. Kada ka manta, kai kana tare da Muidin daga channel ɗin 3D HD. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa sai mu ɗora sabon bidiyo za ka sani.
Doka ta farko wato a cikin Propel Ideas, dole sai ka KYC sannan su baka dama wato ka cire kuɗinka daga cikin wato Propel Ideas kenan. Ma'ana suna buƙatar kai verify na nationality ɗinka sannan su baka dama withdraw kenan. Doka ta biyu kuma ta kasance wato shine su ADS limit nasu. Su ADS ɗinsu ba su damu da cewa ga yacce aka yi posting nawa a website ɗinka, ba su damu da shi ba. Kai tsaye za su saka maka talla cikin website ɗinka, duk taɓawar da aka kuma insha Allah za su sauke ma kuɗinka zuwa ciki. Doka ta uku kuma ta kasance duk lokacin da kai request na payment, kai tsaye za su iya baka dama wato domin ka cire wannan kuɗin naka. After 2 weeks kenan suke sa mutum kuɗi wato zuwa cikin wannan wallet ɗin shi da ya buƙata. Doka ta huɗu kuma ta kasance dole kana buƙatar wato wallet address naka kenan, ko na ce wato Gmail ɗin da ka buɗe wallet ɗinka, ko PayPal, WebMoney ko kuma Skrill kenan. Duk za ka iya aiki da su gurin withdraw ɗin kuɗinka.